Shi irin waɗannan turaruka wato na hayaƙi da ake haɗawa ba ƙananan suruka ba ne a kai ƙwarai kuwa, ba kuma ƙananan turaruka ba ne ake haɗawa da su wajen wato jalabai manya kamar yadda kullum muke faɗa muku. Su yawanci manya-manyan turarukan nan fa wallahi mafi akasarinsu jalabai manya ake haɗawa. Idan turarukan tasirifai ba nan kusa suke ba gaskiya. Turarukan tasirifai suna da tsada kuma ba abu ba ne da za a ce ana samun su a ko'ina. Insha Allah wannan jalabai ne da ake kiransu da hayaƙin kwalmo ne. Kun ga wannan sariƙul jinni ne da za a haɗa, zan zuba a cikin wato hayaƙin, kuma babban turare ne sariƙul jinnin, don iya turaren ma ya kai wajen 150,000 zuwa da 70. To bare kuma kayayyakin haɗa hayaƙin da aka yi. To lalle 'yan uwa mu dawo kan jalabai. Duk suruka da muke bayarwa wallahi duk wanda ya bai yi ba to ya tsaya wajen ganin ya warware duk wasu sihirce-sihirce da kambun baka da wato matsalan ijaba da dai matsaloli da ya san yana tare da su. Idan ya dawo ya ɗau jalabi ya buga, wallahi nan da nan zai yi. Don mun yadda da surukan jalabai kuma mun haɗa mutane bila adadi sama da shekara 10 muna wannan aiki. To alhamdulillahi shukuran labaran a duk waɗanda aka haɗa musu irin wannan magunguna to za ku ji suna godiya da kuma sa albarka. Lalle da fatan alkhairi. To yan uwa, jalabinka mai rai in ka samu ko aka haɗa ma ya fi tasirifi, ya fi tasirifi nesa ba kusa ba. To shi yasa da wato a wannan gaban zan yi amfani da dama na sake muku talla akan sabulun jalfu da muke haɗawa, sabulun da yake warware duk wasu sihirce-sihircen mayu da iska kambun baka. Yana da matuƙar tasirin gaske wajen warware kowane irin nau'in asiri. Don nau'ukan sihirai suna da yawa, na san kuma suna ji muna ɗan tattaɓawa a bidiyoyinmu da muke yi. Wato shi sabulun jalfu yana warware kowane irin sihiri da shirin mayu da shirin iska, kuma yana dafa'i wato tsarin jiki, sannan kuma yana yin raddi. Yana komarwa wanda ya abun kansa. To wallahi wannan sabulu na jalfu in akwai matsala a tattare da kai ka fara aiki da shi, wallahi yau in ka fara aiki da shi to sai ka ji matsalan jikinka ya taso yana ƙoƙarin ya rabu da kai ƙwarai kuwa. Kuma kamar yadda muke faɗa a bidiyoyinmu, sabulun sun kasu kashi uku: akwai na 7,000, akwai na 12,000, akwai na dubu wato 35. Ƙwarai kuwa. Sannan wato shi sabulun jalfu yana abubuwa da yawa ɓangaren sihiri da dafa'i. Ko da misali an ce maka za ka yi wani aiki ne na iska, to amma baka da tsari, ka je ka samu dafa'i da tsarin jiki saboda aikin ya zo ma da sauƙi. To in aka baka haɗin sabulun jalfu babba ka yi amfani da shi, insha Allahu za ka samu tsari da dafa'i. Duk wani sihiri ko ya kai shekara 30, 20 a tattare da kai zai warware. Haka duk hadimin da za ka kirawo tsakanin aljani ko rauhani, to zai zo maka a siffa mai kyau kuma ba zai ma ƙwarjinin da zai rikita maka hankali ba. Insha Allahu. Haka ma idan kai ɗan siyasa ne kake neman dafa'i, dafa'in da zai zama duk wani mai girma ko mai mulki ko matsafi da ya sako ka gaba ko kake ganin ba za ka iya da shi ba, to wallahi in dai kana amfani da wannan sabulu na jalfu musamman babban, wallahi bai isa ba. Ko harara mara kyau ya ma in ya koma gida sai ya ji jiki. Ya mutum ma ya yawaita ambatonka da sheri, wallahi sai ya kwanta rashin lafiyan da Sai wani ikon Allah ya tashi. To gaskiya magana ta Allah, sabulun Jalfu ba sabulu ba ne na wasa, kuma ya kai kala biyar haɗinsa zuwa shida. Da shi sabulun da hayaƙin da kuma wato na gari na sha, sai kuma akwai mai na shafawa, sai akwai na rubutu, kala biyar kenan. Yawwa, to hayaƙin ma guda biyu ne, shine yake zama kala shida kenan. Ɗaya hayaƙin ana aiki da shi bayan da safe, ɗayan kuma da yamma. Wallahi yana da tasirin gaske. In babban ne mutum ya saya, to zai ɗauke shi wajen wata 3 yana aiki da shi. Zai samu tsari, zai samu dafa'i ta yadda a wata 3 nan insha Allahu jikinsa zai nuna, dafa'i zai shiga jikinsa, asiri ko ya yake zai warware. Duk maƙiya da suka mai ca a kai duk za su lalace. Insha Allah. Kuma in mutum ma ya san matsalan shi babba ne, to ina ba shi shawara kada in zai fanshi sabulun Jalfu ya fanshi ƙarami, ya fanshi babba gaskiya. Kuma bayan haka zan ba ku wani sirri na jalabi babba shi ma na hayaƙi yanzu insha Allah. Ana samun wato ranar Lahadi za a ciro gogamasi tushe bakwai, a ciro rumafada tushe bakwai, a ciro wato wannan kafi malam tushe bakwai, a ciro huren tumfafiya guda bakwai wanda suka buɗe baki, a samu goro farare guda bakwai, a samu turaruka irin Binta Sudan, Kamfani, Ɗan Duwala, Miski, ire-irensu dai ƙananan turare guda bakwai. Yawwa, sai kuma a rubuta Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai. Fatiha daga farkon sura zuwa ƙarshe ƙafa bakwai. Sai a haɗa waɗannan mahaɗan in ɗan daman da a je a ciro su ne ma ran Lahadi. In masu magani za ka je ka nemo, to ka nemo ran Lahadi. Sai ka zo ka daka. Idan ka daka su, bayan sun haɗu sun daddaku sun yi kamar hayaƙi, waɗannan turaruka sai ka zuba musu ka gaggauraya. To sai kana hayaƙi da su sau biyu a rana, safe da yamma, insha Allahu ta'ala. Ba za ka yi sati kana yi ba face ka ga wani buɗin da sai ka ji tsoro ba. Wannan sirri ne mujarrabi. Sirri ne mujarrabi na baku. Amma 'yan uwa tabbatar mutum bai da wani matsala da yake damunsa a jiki, domin akwai sihirce-sihirce fa. Ba zai na ganin abun da muke faɗa na jalabi nan take ba. Ko ya ga kaɗan ko kuma sai ya daɗe yana yi ya gani. Sannan ga wani sirri ma na sabulu. Ana samun sabulun Salo da sabulun Ghana da kuma wani sabulu daban haka mai kyau, mai ƙamshi. To shi wannan sabulu da zai zama sabulu kala uku kenan za a samu. To shi wannan sirrin sabulu da zan bayar babba ne gaskiya, kar a yi wasa da shi. Bayan an samu sabulaye guda uku, yawwa, sai a samu dodon koɗi wanda suke ciki, dodon koɗi wanda suke ciki. Sai a samu kaman guda uku haka. Yawwa, idan aka same su guda uku, to sai a wanda kuma suke wanda ainihin dodon koɗin suke ciki, 'yan uwa, ba wai empty ba, ba wai empty gidansu ba. Yawwa, to sai a dawo gida a ɗan samu ruwa ɗan daidai, sai a ɗan saka su a ciki. Amma a samu dodon koɗin kaman guda tara. In mace ne za ta haɗa sabulun guda 11 za ta samu, in namiji ne guda tara zai samu dodon koɗi. To sai ya ɗan sa su a ruwa, sai kuma ya ciro su, ya ɗan zuzzuba gishiri, ya ɗan zuzzuba musu gishiri a ciki. To za su ɗan feffeso da wani ruwa mai zafi. Wannan ruwan ake so Yana zuba a cikin sabulu, ma'ana sabulu ukun zai caccakuɗa su. Yawwa, wannan ruwan da dodon koɗin yake fesawa sai yana zuba su a cikin wannan sabulu gaba ɗaya guda taran. Bayan sun gama, ya gama fesa, sun gama fitar da wannan ruwan jikinsu, kai kuma kana zuba a cikin sabulun. To sai kuma ka kirɓa wannan dodon koɗin, ka kirɓa su, su taran ɗin, ka kirɓa su su daku, su kirɓu, sai kuma su ma ka sake zuba su a cikin sabulun, ka dama, ka dama. Sai kana wanka da sabulun da safe da yamma. Wallahi shi ma sabulu ne mai girma na warware sihiri da kuma buɗewan harkoki da samun alkhairai ta ko'ina. To in kana wanka da sabulun kuma kana hayaƙi da na faɗa, to gaskiya za a yi mamaki sosai, ‘yan uwa, za a yi mamaki, mamakin gaske. To a nan za mu dakata. ‘Yan uwa, kada manta da liking da sharing a baki ɗaya social media mu, Taskar Asirai, Malam TV da Facebook page namu TAM Basiru Nigeria Limited. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.